Allah ga malam, a ƙarancin shekaru a wancan lokaci irin na Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, kuma kamar da al'adar ƙasar Hausa take, wato matashi ko yaro sai ya fara da Alƙur'ani. A ina Sarkin Kano Muhammadu Sanusi samu Alƙur'ani?
A gidan sarki akwai guri dama da makaranta ce ta Alƙur'ani. Wannan makaranta da kake gani da kashe kwaro ta Alƙur'ani.
Ai da kallon gidan
ta jikin gidan sallama. Wannan dama a salatan wannan gida ne tun da tutar Ɗan Fodiyo ta zo. Wannan gida ne da yake abin da auradan da aka bayar na tsare duk masarautu da ka sani, kowanne sarki ya ba da wa'annan, Shehu Usman ya ba da wurdan da kowane gari zai yi. To nan gida ne dama na malaman da suka shafi wannan abun, sannan kuma gida ne na malaman Alƙur'ani waɗanda suke koya wa 'ya'yan sarki karatu. Da aka Sarkin Kano Sunusi ya tashi a cikin tarbiyyar karatu tun a salata, tun a gaban magabatansa, tun Maje Nasarawa, har ya zamanto Maje Nasarawa ya yi wa wata rana suna yara, wani abu ya taɓa faruwa tsakanin su da shi da Turaki Hashimu da Sarkin Kano Inuwa da Ɗanya Aminu. Da rumfa ƙasa fuska biyu ce da ita. In ka shigo Sarin Garki akwai ƙofa wacce duk wanda suke a yanzu da wanda suke yayyanmu duk wannan suka sani. To akwai kuma ƙofa wacce take kallon Soran Yalwa a wancan lokaci. To akwai abinci da sarki ke yi, ana ci abincin yan Fulani. In ya ci abinci ya rage, sai a fito da shi na yan Fulani. To sai wani abu ya haɗa su da Turaki Hashim a lokacin nan suna yara, ya ce ba zai ci bai tafi gidan ubansa ya ci. Sai ya ji kukansa irin na yara, Maje Nasarawa, sai ya fito ya gan shi. Kafin ya fito har ya zo kusan tsakiyar Sararin Garki, ya ka abokin sarki, ya ka abokin sarki, ya ka abokin sarki. Da ƙyar ya shawo kansa ya riƙo shi, ce menene? Ce ba Hashim ba ne. Ya ce in tafi gidan ubana in ci abinci. Ya ce kai da za ka ba su abincin. To mutum na farko da ya fara masa albishara da yin sarki shine kakansa Sarkin Kano Abbas. Wannan maganar da ya fara gaya masa cikin wata kai za ka ba su abinci.
To dan gida ne wa jika
gori. To kuma sarki shi baya jika, kowa ɗansa ne. Tare da soyayya da take tsakanin Sarkin Kano Abbas da Turaki Hashim, saboda san gidan sarki da suke wa Annabi da ahalin Annabi. Sarkin Kano Maje Nasara, na baka labari wancan lokaci ya ce sharu'u da ce da shi ya raddul mazalimi, ya auri Sharifiya, ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kuma duk ya yi. Amma Sharifiyar nan mahaifiyar Turaki Hashimu, duk ran kwananta sai ya nemi izininta, an tura mata an ce sarki ya ce a faɗa miki ya zo, sai ta yi izini sannan zai ji, saboda girman sharaftaka da yake gani. Turaki Hashimu da ya tashi, duk gatan nan da Abbas ya gwada masa shi ma, saboda za ga idan an yi hawa sarki ya wuce, banga ta wuce, tambura, dawakin zagi, sai ga sai 'ya'yan sarki. To wannan 'ya'yan sarkin da kake gani, akan Turaki Hashimu aka fara wannan abu. Shi aka fara shirya wa doki yake tsayawa a bayan sarki, saboda jikan ɗan Sharifiya ne, jikan Annabi ne. Wannan shi ya kawo shi wannan.
Jama'a masu saurare, kuna tare da mu cikin wannan shiri mai albarka na Tinjimin Gari, inda muke tattauna da Malam Abdulkahir Jarjani, malamin nan masani dangane da abin da ya shafi ƙasar Kano. Kun ji inda yau muka fara share fage dangane da tarihin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda ya gaji mahaifinsa Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Kun ji inda muke dan taɓa abubuwan da suka faru a ƙananan shekaru irin na Sarkin Kano Sunusi a wannan lokaci. Za mu ba abin daki-daki kafin kuma mu je ga yadda ma ya kai ga sarauta da kuma har ma yadda ya kai ga sarki, kuma daga nan abin ya mika. Alagat malam, muna magana akan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Ka fara bayanin irin yadda yarintarsa ta taso da yadda ya samu Alƙur'ani. Alagat malam, ko akwai bayanin irin abokanan da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya fara tashi da su?
Ga su 'yan gidansu na gaya maka. Ga Sarkin Kano Inuwa.
Na'am.
Ga Ga Turaki Hashimu, ga sakonsa Ɗanya Aminu.
Ɗan uwansa.
Ai wayannan su ne wanda suka fara tashi tare da su.
A waje fa?
To ai gidan sarki yana da tsari. Shi gidan sarki ba kasafai akan ba 'ya'yan sarki haka su fito waje su yi mu'amala da 'ya'yan mutanen gari ba, saboda duk lokutan su muƙayyadai ne. Komai nasa a gwargwaje yake, ba saki ba da ake barin su ba.
Akwai ƙa'ida.
Akwai ƙa'idoji. Aka tashin da ya a wajen kakansa, ka ji irin yadda suka yi, har gashi za a kore shi daga gidan, ya ce ya dawo, shi zai ba da abu. Da ma wata magana da ya faɗa wa turakin, wadda duk sannan da yake masa, amma akan sun yi musu ya faɗa masa wannan magana. To irin waɗannan abubuwa.
Wace magana ce, Allah? Ai tariha ne.
Ai Allah Ubangiji ya gafarta musu. Akwai wani abu da kake faɗa, kana cewa in daina, in tarihi ya zo irin wannan, in daina Rufewa.
rufewa ba.
To ai abin da yake akwai shine, ni abin da na ɗau wannan tsarin, in ni na fi son mai da hankali kan lubabin abin da idan Allah ya taimaki mutane suka ɗauka, zai taimake su, ya taimaki bayansu. Wata magana ce ya yi fazlaka, fazlakatul lisan da Laraba suke faɗa, shine su baka, ya faɗa akan turakin. Sai da abin sai da ya zo bacin turakin ya girma, sai da wannan abin ya zama to sai Turaki Hashimu, kaga duk gatan da ya samu, sai da ya zama to shi ba abin da yake so ka sai ka ɗai taka.
Saboda wancan abu
da ya gaya masa zamanin da ya so su wannan abu, shi kaɗai taka yake so.
Na san shiga mutane.
Ba ya son shiga mutane.
To wancan abin yana ransa.
Ba ransa yake ba. Kurin sarkin ya faɗi wannan abin kuma sai ya zamanto kurin ya zama kamar kurin ya bi shi kenan. Fazlaka ce, ma'ana su da baka a kansa, sai ya zamanto baya son shiga mutane. Amma sarki arziki yana cin 'ya'yan sarki da suka yi arziki kuma suka yi abin arziki kuma suka zauna da mutanen arziki. Domin wani abin sha'awa shi ma ban faɗa ba, tun zamanin sarkin Kano Bayero da nake magana zancen sharifan nan har da na Abbas ɗin. Sarkin Kano Bayero, direban Turaki Hashim sunansa Ibrahim. Gidansa yana nan wajen gidan Inuwa Mai Mai. Gida biyu ne ma da shi a nan. Akwai ɗaya a loko, akwai kuma wani akan titi daidai wata makaranta ta Malam Bello Ƙara, Allah gafarta masa, shi ma Malam Bello nawa. Gidajensa biyu ne. Zai tuko Turaki Hashim ya shigo da shi gidan Kano, sai ya kwanta ya gaida shi a matsayinsa na ɗan sarki, ƙaninsa kuma turakinsa. Amma kuma ya miƙa ya lokacin yana turaki, yana turaki, amma ya yi Ɗan Buram. Ya kuma direbansa Sharu Ibrahim ya miƙa wa sarkin Kano Bayero hannu su gaisa.
Subhanallah.
Saboda ganin girman shariftaka da suke.
Saboda ganin girman shariftaka.
In an ce mutum sharifi ne, to gidan Kano yana da gwadajjen abu akan girman sharifi, wanda kuma lallai sun samu wannan albarkatar ganin girman sharifan kai tsaye, tunda dan Allah suka yi.
Wato shi direba Sharif.
Shi Sharu Ibrahim.
Ya sunkuya ya gaida uban ɗakinsa.
A'a, Ya gaida kaninsa Turaki Hashimu.
Ya gaishe.
Ya kai da sarkin Kano Bayero. Shi kuma Sharu Ibrahim direbansa ne. Shi kuma ya ƙasa sarkin Kano Bayero hannu su gaisa.
Ikon Allah.
Direbansa ne. Amma haka suka rayu. Gidan yana nan, in an je unguwar za an lalaba za a tadda gidajen. Na san dai gida biyu ne, ban sani ba ko iyalinsa suna nan yanzu halan ko ba sa nan, amma dai na san gidansa guda biyu a wannan gurin, shi Sharu Ibrahim direban Turaki Hashimu. To abin da zai baka sha'awa akan sarkin Kano Sa Muhammadu, yana da himma ƙwarai da gaske akan sha'anin sarauta.
Tun tasowarsa.
Tun tasowarsa mai zafin ta ne, mai kishin ta ne, don duk sarkin da yake arewa da ya da Kano 1938, sarki musulmi kawai ke kalmashewa alkyabba, amma ba sarkin da baya hannu da shi don tsarewa Kano mutunci.
Allah ka malam.
Na'am.
A ce duk sarkin da suke, har da wanda yake gabansa?
Har wanda yake gabansa, ai dan tsarewa kai, ai in baka nuna mutum ka san kanka ba, sai ya baji bai da kai ya wuce ka, sai ya taka ka.
To.
To shi Sarkin Kano Muhammadu tun taso mai zafi a sha'anin sarauta.
dama mai A sha'anin sarauta ai ba shi da sauƙi. Abin da ya shafi sarauta, Sarkin Kano Sunusi ka ƙyale shi, ba irinsa ba.
To a bayan sarauta fa, abin da yake ba sarauta ba kuma?
A wannan kuma A yana yi, yana kakaci da bayin sarki, ya zauna ya ban dariya, su zauna in ma an yi tafiya an je fasa haraji an masa tanti, su zauna a bayan tantin su dinga jefa mar magana yana ji, ya ta dariya, ya abin da zai dariya in ya fito Da saƙonni sun san yana ji.
mu'amala da mutane. Suna turo mai da saƙo.
Gari in ya waye sun fito za a tafi, ya tsokani wannan in yana so ya tsokani wannan, duk wannan abin yana yi da su, duk yana yi da shi, yana yi da su. Bayan Sarkin Kano Sunusi sun samu sakewa da shi fiye da kowane sarki da aka yi a Kano wajen ma'amala kai tsaye shi da su.
Bayan sa.
Bayan Sarkin Kano. Wannan kuma ba ƙaramin natija Allah ya bashi a wannan gaɓar ba, saboda kai tsaye ya mallaki zuciyar bayan nasa. Daga babu abin da zai sa su su yi su ƙi, babu abin da zai hana su su ƙi hannuwa. Sannan bai basu da yunwa ba, bai basu da kishi ba, bai basu da ragga ba.
To Allah ga tawala. Sarkin Kano Muhammadu Sunusi.
Baka tambayi raggan ba.
Eh, ragga ai ka Hausa ce ta baya bayan nan ko?
To me ragga?
Tsumma ke.
To na gaya maka ki.
Allah ga malam. Allah ga malam, to baiwa fa.
Ai
Ina magana tun yana da ƙarancin shekaru kafin ya zo kan sarauta. Ya baiwarsa take?
Ai Sarkin Kano Sunusi da dinari da ƙasa irin su ɗaya a hannunsa. Shi bai taɓa ganin wani abu yana da kima a gurinsa ba. Duk da wata rana sai da ɗan Ado ya ba shi mamaki. Shi ma ka san akan haifi kaifi ya haifi kaifi. Ɗan Iya Ado ya yi hawan daushi, ya fito dukkan tana maganarsa. Kashe gari kayan da ya sa hawan daushi, Sallama Daku, mahaifin Sallama wancan Aminu da ya rasu, shi ke masa zagi a lokacin nan. Sai ga kayan a jikinsa ya fito ne mazagi da shi za ta tafi Nasarawa. Yana ciro man Kano har sai da yana ɗan Iya Ado, har sai da Sarkin Kano su musun duk wannan himmar da wannan baiwar, ya dubi ɗan ya ci, to wannan abin da kake, mu me za mu fito da shi mu burge mutane? Saboda himma. Kuma a gurin uban ya gada, saboda duk abin da ka sani Sarkin Kano Bayero yana kan sarki. Ciro masu Nusi yana ciro ma shi ya tara Sarkin Kano Bayero duk girman da ya tara masa, shi ya dausa shi masa kaifin gabar dangi ta fuskoki da yawa.
Shi Sunusi.
Shi Sarkin Kano Sunusi ya daddatse masa gabar dangi.
Ya gwada kasaita.
Ya yi Ya markaɗe sai niƙe wa Sarkin Kano Bayero su.
Ya markaɗe su.
Don haka Bayero bai san yana da wani muki ba shi.
Ta kan Sunusi.
Da ya ta kan Sunusi ya cinye masa su, ya cinye masa su. Wanda ba shi da gida a Bashi.
Sai Sunusi ya bashi.
Wanda bai da gona a yanka masa, wanda bai da kaza a bashi.
Yana ɗan sarki.
Yana ɗan sarki, yana cikin Kano a lokacin, yana senior kansila a lokacin da ya yanka wannan gurin da na gaya maka. Wannan gurin duk yawan nan nasa babu ɗaya da shago ɗaya Sarkin Kano Sunusi bai ɗauka ya mallaka ba.
Shi ƙasa kuma tasa ce.
Ƙasarsa ce. Har yau zancen da nake gaya maka, ce ya bar wa Allah ‘ya'yansa, amma bai ban musu komai ba. Akwai wanda har yanzu ma ba sa cikin gidan kansu, suna nan kuma da ransu.
Suna rayuwa.
Suna rayuwa, Allah ya bar wasu. To a nan akwai abin da nake son mutane su gani. Gabar da za ka bar wa Allah ‘ya'yanka, gabar ita ce sadda kake da dama ka mance da zancen wai za ka bar wa ɗanka wani abu don kai ya talauci, wanda shi ne abin da ya kama zuciyar masu mulki a yanzu. In ka mutuwa ka bar wa 'ya'yanka, to da kake raye a hannun wa suke? Duk abin da ya jefa mu zuwa ga wannan masifar kenan. Duk shi ne kawai ya za a yi ka kandama abu ka fi ƙarfin abin da yake buƙatar ka, ka fi ƙarfin abin da yake buƙatar 'ya'yanka. Da ka Sarkin Kano Sunusi ya yi wa Kano abubuwa waɗanda suke in za a lissafa ya kamata ma dai wannan ya zamanto kamar da ka faɗa kace shimfiɗa ce, ya zama shimfiɗa ce, domin ina son in kawo kamar abu guda 50 Wanda Sarkin Kano Sunusi ya ba wa Kano domin ta zama wani abu. Yanzu kamar wannan abin da ya ɗauko na baturen nan ya zo aka yi, da bai samu damar yin abin ba, bai implementing ɗin abin ba, Allah ya ba shi iko ya yi ba. Audu Bako duk abin nan da kake ji ake faɗa a Kano yayi a matsayinsa na gwamna. Wannan littafin aka kaɗe, aka ɗauko wannan Greater Kano ɗin da madaman nan da kake gani, harka irrigation kenan, a tsare mutanen ƙauye su noma, su samar da abinci a ba wa 'yan birni, su kuma 'yan birni su nema wa mutanen ƙauye kuɗin da yake na shiga a wajensu tsakanin noma da kiwo. Aka yi wannan dama-daman da kake gani, duk dam-dam ɗin da kake gani, banda wanda kamar baban gida na ƙaraye ɗin nan, amma ya banda abin nan duk gaba ɗayansu wannan shirin Sarkin Kano Sunusi ne da ya yi don ya yi wa Kano wannan gatan tun wancan lokacin. Da Allah bai bashi iko ba, Audu Bako ya zo ya samu kansa a matsayin gwamna. To sai Allah ya sa a lokacin, Allah ji kan Dan Masani, Allah gafarta masa, Audu Bako ya turo, ya Gawan ya turo, ya ce sun ba wa Kano State, da haka suna neman mutum da za a tura su yi masa minista. Sarkin Kano a zamanin Sarkin Kano a don wani abin 67 aka yi. Sai Dan Masani ya kira shi ya ci da shi, to kun ki shawara kai za mu tura shi. Allah taimaki sarki, ministan nan na yi ta, na santa, wata na 10 da barinta. Da aka ni shawara ta, tun da Kano ta samu state, na fi sha'awar in zauna in yi aiki a Kano. To wannan shine sirrin da isa kaji Dan Masani ya yi minista kuma ya dawo ya yi kwamishina. Sai ga wannan wani irin tunani ne. To kishin Kano ne da suka samu a hannun Sarkin Kano Sunusi. Dan shi Sarkin Kano Sunusi shi ya tarbiyyanci Dan Masani. A hannun Sunusi ya tashi, dan morinsa ne. Komai da ka sani ba wani abu, hatta dan majalisar da ya tafi har ya zama ministan aka bashi a Lagos. Ai da aka zo aka ga ɗan NEPU suke yi, su 'yan NEPU ne, amma saboda an san amfaninsu, su za su iya mukawama tun da Allah ya sare musu harshen nan na Turanci, su za su iya yin mukabala da waɗanda za a haɗa su. Aka ɗauko shi daga NEPU ɗin, aka da shi jam'iyyar Sarkin Kano da yake so, aka tura shi ya tafi ya zama ɗan majalisa. Aka ɗauke shi a cikin majalisa, aka yi masa minista, aka ba shi. Da haka wannan tarbiyyar da suka samu ta kishin Kano tana nan a jikinsu, ba ta basu ba. Ya ce ya fi sha'awar ya zauna ya wa Kano aiki, aka ba shi commissioner for local government.
To nan alagat malam, ca nake shi Maitama ba haifafan Yola ba ne?
An Yola ne mana.
To na ji ka ce dan muri.
Amorin Sarkin Kano Sunusi ne.
To.
Yana son sa saboda ya san irin baiwar da Allah ya masa, kuma hankalinsa ya kai kansa, ya gane yana da wannan baiwar. Ya yi masa sarauta, ya bashi Dan Masanin. Sannan ya sa shi a siyasa, aka yi zama dan memba, ya tafi ya samu minista. Duk wannan abin yana jikinsa. Madaki Mamudu shi ya sa shi a makarantar boko. Shi Dan Masani da ya sa shi a makarantar boko, yana gama middle aka ɗauke shi aka ce ya zama malami. Daga nan yana wannan malamin, sai Kano Sunusi ya ɗauke shi, sai ba shi information officer.
No.
Na NA. Aka yi shiga NA ya zama information officer. Duk inda za a tafi fasa haraji da shi za a tafi, yana gaba, kuma zai yi jawabi. Zai yi jawabi in sarki ya yi da Hausa ya fassara da Turanci, kuma ya yi jawabi da Hausa abin da ya faɗa inda mutane za su gane sosai. Wannan duk aikin da ya bashi kenan, ya kuma bashi dama cikakkiya. Abin da zai daɗa baka sha'awa a nan, Sarkin Kano Sunusi da aka ga wannan aikin babba ne, sai da aka ba shawara ya sa Ɗan Iya Ado a cire sunan Maitama a wannan ɗan majalisa. Ya ce a'a, Maitama zai je, ba ɗansa ba. Kana dai ganewa? Akwai abin da wannan duk waɗannan ba wasu ma'alumat ne da ya kamata mutane su izina ce. Ɗansa na cikinsa, kuma ba a shakka Ɗan Iyan nan ɗan morin Sarkin Kano Sunusi ne. Shi ma kamar yadda na gaya maka yau babansa, idan Sarkin Kano Sunusi yana majalisa yana zaune, akwai waɗanda in ya gani sun zo sun gaisa, ce wannan gaisuwa Ɗan Iya ce ba tasa ba ce. Ya san bai kai A irin isuwar da suke ji a ransa a Kano, bai kai su gaishe shi ba. Amma ɗan iya ya sa sun za zuwa suna gaishe shi. To irin wannan ya da tare da ya san haka, amma ya ce a Maitama ne za shi, ya hana ɗan iyan tafiya, ya ce Maitama ne za shi.
Allah ga malam, ɗazu na yi tambaya dangane da karatun addini da Alkur'ani da Sarkin Kano Muhammadu da ƙarancin shekaru. To ina ilimin zamani?
Sarkin Kano Sa Muhammadu bai yi karatun zamani mai yawa ba. Kasancewar an haife shi 1905. Sarkin Kano Bayero ya je Bichi a 1915. Kaga shekararsa 10 kenan. Shekara 10, 1915 zuwa 1926, shekararsa 11 a Bichi, Sarkin Kano Bayero. Shekara 11 nan da ya yi, harkokin mulki yake yi da babansa. Abubuwan da yake shine malamin hakimi, abin da za a yi ko abin da za a turo ko abin da za a an aika za a karanta wa sarki ko wani abu, wannan abin shi yake wa Sarkin Kano Bayero. Da aka bai samu dama cikakkiya da zai sami yancin da zai je wancan aiki na karatun boko ba. An fahimta? Amma daga zubinsa ko kuma magabatansa ma, kaga ai kanin Sarkin Kano Bayero kamar Galadima Abdulkadir da nake faɗa, kaga yayi karatun boko, yana cin ma yan 1911 ɗin nan da ake faɗa, wanda suke su 11 aka buɗe makarantar a nan makarantar Ɗan Hausa suka je suka yi. To amma shi wannan saboda biyayya bai samu damar wannan abin ba. Amma da yake Allah Allah ne, sai da ya gwamna jihar Arewa, ya yi Sarkin Kano, ya yi ministan alhazai, ya yi muƙaddamin Tijjaniya da aka ta zamanin kakansa. Duk wannan mukaman sai da kuma gashi shine Sarkin Kano, sai da Sarkin Kano Sunusi ya riƙe mukami biyar yana Sarkin Kano. Ministan alhazai ne, gwamnan jihar Arewa ne, Sarkin Kano ne, Kano a hannunsa take, shari'a tana hannunsa, kuma muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya ne. A tare da haka babu ta'assubanci. A lokacin, daidai lokacin ma Nasir Kabara ya ɗauko, akwai abin da yake so mutane su gane, musamman a wannan gabar da ake ta neman a ruguza wa mutane tunaninsu akan abin da ya shafi harkar tasawuf. Sarkin Kano Sunusi Tijjaniya yake, ya samu daga wajen babansa. Amma kafin babansa ya sarki, ai Sarkin Kano Usman ne ya sarki. To shi kuma Kadiriya yake.
Sarkin Kano Usman.
Eh. To ai ita ce a gidansu.
Sai kuwa.
Ita Kadiriya ita ta raba tutocin jihadi gaba ɗaya. Duk shi Dan Hodi ita ba su. Daga shi bai canja ba. Amma Abbas ya karɓi Tijjaniya. Amma kuma tare da duk abin da ke tsakanin Usman da Sarkin Kano Abbas, bai tsangwami ɗariƙar Tijjaniya ba. Sarkin Kano Usman shi ma ya bata ta saki ta abin da take so. Shi ma haka Sarkin Kano Bayero ya zo ya zauna da man nasu, ya ba shi dama ya saki. Haka Sarkin Kano Sunusi ya mar ya yi masa abin da ya dace. Duk inda ya ce masa za shi, zai ɗauki hatiminsa ya buga a takarda, ga malami na nan wane ya taho gurin gari kaza, gurin ka sarki kaza, zai yaɗa ɗariƙar Ƙadiriya da izini na. Wannan kalmar "da izini na", haka Sarkin Kano Sunusi ya dinga bashi wannan takardun yana zuwa. Kuma a cikin gidansa akwai kullansa wanda suke zuwa su ce da shi suna son Ƙadiriya. Malam nawa man ɗailuwa, sai Sarkin Kano Sunusi ce a je a gaya masa ya zo ya laƙana musu Ƙadiriya, irin su kamar irin su Yaya Kunza, irin su Yaya Delu, duk sun malam ɗaya, duk malamin su ne a hannun su karɓi ɗariƙar Ƙadiriya.
Allah ga tumala.
Na'am.
Cikin minti 1 da mai malam zai rufe mana.
Abin da zai rufe shine mutane mu tara hankalin mu guri guda. Lalle a cikin shekarun nan guda 9 da Sarkin Kano Sunusi yayi, akwai darasai da yawa da ya kamata mutane su amfana. Sai mun addu'a Allah Ubangiji bani iko da dama da lafiya cikakkiya don in samu in yi da abin da nake son faɗa akan Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi. Dan gaskiyar magana, Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi, irin abin da mawaƙin sa yake faɗa, yana cewa ginshiƙin gidan Dabo Muhammad, Isake Sadauki na Bubakar, to ginshikin ginshiki ne, ginshikin ginshiki ne. Akwai abubuwa da yawa da ya yi wanda suke ya kamata su zamanto darasi ga 'yan baya. Da fatan Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa. Za mu zo gabar da duk da sai da ya tare 'yan uwansa ma ya har waye sai da ya tasa ya ce ta fita ya magana da su. Za mu zo gabar.